Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Gani Gare Ka. Littafin mawallafiya Mariya Adamu Aliyu, wanda Fatima Asabe Umar tare da Jamila Ahmad Mai Damma suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda in nake cewa Ummi magana fa nake miki. A firgice ta ɗago. Eh, inna me kika ce ma? Ta ƙura mata ido. Tunanin me kike yi haka ne? Ina ta magana kina ji na. Ya haƙuri inna, wallahi ban ji ba ne. Ta ɗago ta dubi Suleiman, shi ma ita ɗin yake kallo. Inna ta ce, kaga irin ta ko? Ku dukkaninku kun sanya tunanin rashin junanku a ranku, amma miskilanci ya sa kun kasa sasanta kanku, ku haƙura ku zauna tare. Ummi, kina son komawa ɗakin mijinki? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ummi ta sunkuyar da kanta ƙasa ba tare da ta ce komai ba. Inna ta ce mata, magana fa nake yi miki. Ta ɗago ta dubi inna ta ce, ko da ina so, tun da shi ya nuna bai so a haƙura mana. Ni kan wallahi na haƙura tun da shi wanda za a kai wani ɗin baya buƙata ta. Komawa gidansa ba shi da wani amfani a gare ni. Inna ta ɗan yi shiru kanta a ƙasa. Tabbas abin da Ummi ta faɗa gaskiya ne, kada a maida ta a zo a yi dana sani, gara kawai a haƙura. To in ban da abinki ke da Suleiman wa ya haifi wani? In har ke kika haife shi, kina da ‘yancin mai da Ummi ko da ba kina da ‘yancin mai da Ummi ko da baya so, kuma dole ya zauna da ita. Zuciyar Ummi ne ta tunasar da ita hakan. Kuma yadda Suleiman ke son ta, ba na tunanin za a ɗauki lokaci wurin daidaita su. Inna ta dubi Suleiman da kyau ta ce masa, Suleiman, zan maida maka Ummi, don Allah ka yi haƙuri ka riƙe ta amana, saboda Allah da kuma ni. Ba wai don laifin da kake tunanin ta yi maka ba. Kuma Suleiman ya tari numfashin inna, don girman Allah inna ki daina wannan maganar, ni fa na gama zaman aure da Ummi, ko da ita kaɗai ce mace a duniya. Ummi ta fashe da kuka, yau wai ita ce ake turawa Suleiman yana guje mata. Miƙewa ta yi ta bar gurin gaba ɗaya. Inna ta ce, yanzu Suleiman ne kake kallo kake gaya wa wannan mummunar magana? To bari ka ji in gaya maka, yanzu zan je in samu Alhaji Adamu, za mu tsaida maganar maida maka Ummi gidanka. Ba zan fasa ba, ina son ran da aka kai ta, kai mata gunduwa-gunduwa ka kawo min ita, shine zan tabbatar ba ka san ta. Ita ma ta miƙe ta bashi guri, ya jima a zaune cikin zurfin tunani, sai dai fashi har lokacin ba zai iya haƙura da Ummi a matsayin matarsa ba. Yau Ummi yini ce tana ta faman kuka, inna ko kula ta bata yi ba, hijabinta ta ɗauka ta samu Musa a waje ta ce da shi ya kai ta gidan ƙaninta. Har bayan la'asar Ummi tana ta gurshiƙan kuka, idanuwanta duk sun kumbura. Ta janyo wayan da ke gefenta ta soma kira, cikin sakanni 6 aka ɗauka. Ta ce, ina son mu haɗu yanzun nan. A ina kenan? A gidan su Maryam, ta faɗa. To shi kenan sai kin zo. Ta miƙe ta ɗauko hijabinta da makullin motarta. Ita bata ma san inna bata gidan ba sai da ta leƙa ta gabata nan, ita ma ta ficewarta. Tana yin fakin a ƙofar gidansu Maryam ta kira ta a waya ta ce ga ta a ƙofar gidansu, sai ga ta ta fito. Ita kanta da ta kalli Ummi ta san babu lafiya. Ummi lafiya kuwa?
Idanuwanta suka kuma fiddo ƙwalla. Lafiya Maryam? Ta gyara fakin ɗin motanta suka shiga cikin gidan. A falo ta gaida maman su Maryam ɗin, sannan suka shige ɗakin Maryam ɗin. Ita duk ta ƙosa ma ta ji abin da ke damun Ummin. Bayan sun zauna ne ta miƙe, bari in da sauri Ummi ta dakatar da ita ta hanyar ce mata, bana buƙatar komai Maryam, zauna kawai. Maryam ta dawo ta zauna kusa da ita kafin ta ce wani abu wayar Ummin ta soma ƙara. Ta dubi Maryam ta ce, ina jin ya iso ne, bari mu gama da shi. Ta ɗaga wayar. My one, gana a ƙofar gida. A lambun gidan suka haɗu, ya dubi Ummi ya ce, me ke da duba ki ga yadda idanuwan ke yi. Sai kawai ta fashe masa da kuka. Ya ce, wayyo Allah, wai me ke faruwa ne? Ya ɗan tsuguna kusa da ita, gaya min me ke faruwa? Ta ɗan tsagaita da kukan. Dakta, ka turo magabatanka a yi maganan aurenmu kawai. Da sauri ya ce mata, don Allah da gaske kike yi? Wayyo Allah na, baki taɓa sanar da ni kalma mai daɗi irin wannan ba. Miƙewa ya ɗaga hannunsa sama yana yi wa Allah godiya. Tausayi ya baiwa Ummi ta ce masa, amma fa akwai matsala. Ya juyo yana dubanta. Matsala? Wace iriyar matsala? Ta goge hawayen fuskarta. Zauna. Dakta ya janyo kujera kusa da ita ya zauna. Dakta, idan ka cire mijina Suleiman, babu mutumin da ya kamata in zauna da shi zaman aure irin ka. Dakta, na amince zan aure ka, ka turo magabatanka, amma fa akwai matsala. Idan har ka san yadda zaka shawo kan matsalar shi kenan. Ya ce, ina jinki, faɗi da sauri. Dan ya ƙosa ya san wace iriyar matsala ce wannan. Ta ce masa, Dakta, Suleiman ya rantse duk wanda zan aura sai ya kashe shi, ya kashe ni sannan ya kashe kansa. Maimakon ta ga ya firgita da abin da ta faɗi ɗin, kuma sai ta ga yayi murmushi. Kada ki damu Ummi, ni ban ɗauki wannan a matsayin matsala ba, saboda na san in har kwana na ya ƙare, ko ba Suleiman ba zan mutu, kuma in har zai kashe mu, kuma in har zai kashe mu mu duka kawai, kuma in har zai kashe mu mu duka, kwananmu ne ya ƙare, shi kuma ya zama sanadi. Ta ƙura masa ido, ya ɗan yi shiru yana tunani can kuma sai ya ce mata, Ummi, wannan maganar ba za ta taɓa firgita ni ba, zan kuma turo magabata na. Zan yi alfahari a ce akan sanki ne na rasa raina. Kin ga ai duk alhakina yana kansa, yanzu yaushe kike ganin zan turo? Ta ci gaba da dubansa cikin mamaki. Ta ɗauka tana sanar da shi ƙudurin Suleiman zai ce ya fasa aurenta ne. Lalle ba ƙaramin so Dr. Saminu yake yi mata ba. Dakta, Suleiman fa ba ba'a yake yi ko tsoratarwa ba, wallahi zai iya aikata abin da ya fi hakan ma. Ya kuma yin murmushi ya ce mata, na san zai iya aikatawa Ummi, amma ni bai dame ni ba. Kamar yadda na gaya miki, zan yi alfahari a ce na mutu a dalilin sanki ne, kuma ba Suleiman ne ya kashe ni ba, kwanana ne ya ƙare, Suleiman kuma ya zama sanadi. Kin gane aiko? Ni dai ki sanar da ni kawai yaushe zan turo. Ka bari sai na sanar da Baba Ƙarami. Ya ce, au, na ɗauka ma ai shi ya ce in turo ɗin. A'a, ba wanda ya san na yanke wannan hukuncin ma, amma na san ba wanda zai ki amincewa da ƙudurina, tunda dai nasu ba zai yiwu ba. To shi kenan, Ummi, ina jiran jin yaushe ne zan turo, ke kuma ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai zo cikin sauƙi. Kuma ina son ki yawaita faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, komai zai zo cikin sauƙi da yardan Allah. Ta miƙe, to ni zan tafi, shi ma ya miƙewarsa. Inna da Baba Ƙarami sun yanke hukuncin mai da auren Ummi da Suleiman Juma'a mai zuwa. Ba su sanar da su ba. Ranar Laraba Inna ta tura a kira mata ƙaninta Alhaji Adamu, sai gashi nan shi da Mansur. Ta dube shi ta ce, ni fa lamarin nan yana bani tsoro, har yanzu Suleiman ya ki amincewa da maganar mai da auren nan, ni kuwa anya wani abu baya damun ƙwaƙwalwar Suleiman? Babu abin da yake damuna Inna, ƙalau nake. Maganar mai da Ummi kuwa wallahi a ranar da kuka kawo ta, a ranar zan yi mata saki uku. Kin ga ai a ƙyale ni da maganar kome ko? In ji Suleiman kenan. Inna ta saka kuka, Baba Ƙarami ya ce, yanzu Suleiman mu kake gaya wa waɗannan maganganun ko? Ya ce, ka yi haƙuri baba, ko kai da zan sanar da kai laifin da Ummi ta min, na san ba za ka ga laifina ba. Ni ba na ma tunanin akwai aure tsakaninmu da Ummi, don zama da Inna ta daka masa tsawa ta ce, fice min daga gida, fice min ko in tsine maka. Dole ya juya ya fice. Baba Ƙarami ya dube ta ya ce, yaya, ina ganin a haƙura da maganar komen nan, Ummi ta fidda miji ta aure tun da dai akwai masu santa. Ki.
Sanar da ita wannan Dr. Saminu ɗin ya turo magabatansa a yi maganar aure. Don na ga kamar hankalinta ya fi kwanciya da shi ne, ita dai inna kuka kawai take yi wiwi, bata ma ji me yake faɗi ba. Ya miƙe ya ficewarsa. Iyayen Dr. Saminu sun zo tambaya har da kayan sa ranar su, da yake dama sun matsa a yi auren. Kamar dama jira suke yi, an tsaida ranar daidai da na Mansur da Salma da kuma Musa da Safiya, dan su ma sun daidaita kansu. Murna wurin Dr. Saminu ba a magana, zai mallaki sirrin zuciyarsa. A ranar da aka ce an ba shi Ummi, kuɗi ya ɗiba ya dinga rarrabawa mutane wanda shi kansa bai san adadinsu ba. Da daddare ma kwana yana yi wa Allah godiya, a ransa yake cewa kaɗan ma kenan sai ran da ya ga Ummi cikin gidansa a ɗakinsa. Yaya zai ji kenan? To ma sauraron mu, shin Suleiman zai bashi wannan damar ko a'a? Mu dai je zuwa mu gani. Labari ya samu Suleiman na sa ranar Dr. Saminu da umminsa, a ranar bai iya rintsawa ba. Sai dai bai tunanin yadda zai wargaza wannan lamarin, ya san abu ne mai sauƙi a gurinsa. Fushin da inna take yi da shi ya fi damunsa, da kuma idan ya tuna kukan da ta dinga yi har tana ambaton tsinuwa a gare shi, sai ya ji hankalinsa ya tashi sosai. Yanda zai shirya da inna shine damuwarsa, ba wai Ummi da Dr. Saminu ba. A yanzu Dr. Saminu yana zuwa gidan inna suna hira da Ummi duk lokacin da ya buƙaci hakan kuwa. A duk lokacin da suke tare hankalin Ummi baya kwanciya. Gudun kada Suleiman ya zo ya tarar da su, shi kuwa gogon babu ruwansa, hankalinsa a kwance. Suleiman zuwansu uku, inna tana ƙin sauraron sa, a na huɗu ne ya je ya taho da ƙaninta Alhaji Adamu. Ba laifi ta ɗan sauko, sai dai bata dawo daidai ba. Suna fitowa ya hangi Ummi da Dakta suna zaune. Ummi tana ganin sa jikinta ya soma ɓari. Ai kuwa sai ya nufi gurinsu, addu'ar Ummi take ta faman yi babu iyaka. Ya miƙa wa Dr. Saminu hannu suka gaisa. Ya gida, ya aiki, in ji Suleiman kenan. Lafiya ƙalau wallahi, zauna mana. Ya miƙe ya bashi gurin zama. A'a, yi zamanka, tafiya zami, na hango ka ne na ce bari in ƙaraso mu gaisa. Ko kallon inda Ummi take ma bai yi ba. Ya ce to sai da safen ku ko? Ta ce Allah ya tashe mu lafiya, ya juya ya tafi. Maimakon Ummi ta ji daɗin abin da Suleiman ɗin ya yi, sai kawai ta fashe da kuka. Wato ya daina santa ma, baya kishinta, kowa ma zai iya zuwa gurinta babu ruwansa. Mata, ku lura da wani abu, kishi alama ce ta so. Kar ki ga mijinki ya bar ki sakaka, ki je inda kike so ki dawo lokacin da kika ga dama, ki yi magana da duk wanda kike so, har kina alfahari mijinki yana son ki, ya baki yanci, to wallahi baya son ki dan baya kishin ki. Kishi alama ce ta so, saboda sai kana son abu kake kishin sa. Sororo Dr. Saminu yana dubanta. Shi kam bai ga abin kuka a nan ba. Ta miƙe tsaye, "Dakta, zan shiga gida." Shi ma miƙewa ya yi, "Ummi, me aka yi miki ne?" "Babu komai, sai mun yi waya kawai." Ta wuce ciki. Ya jima a tsaye yana tunani, sai dai bai gano abin da ya ɓata wa umminsa rai da zai sanya ta kuka ba. Abin da ya sani kawai shine Ummi tana son mijinta. Firgigit ta farka sakamakon ƙaran wayarta da ta ji, ganin baƙuwar lamba ya sa ta ƙi ɗagawa har ta tsinke don kanta. Can aka ƙara kuma bugowa, so ta yi ta kashe ta gaba ɗaya saboda ba ta son a dame ta. Ta ɗaga kai ta duba agogo, ƙarfe 1 saura ne na dare. To waye yake kiranta a wannan tsohon daren? Cikin fargaba ta ɗaga wayar ta saka a kunnuwanta. "Hello?" Ta ce a hankali. A da wannan muryar ita ce muryar da na fi so a rayuwata, to amma yanzu na fi tsanarta fiye da komai ma a rayuwata. Ta ji an faɗi a cikin wayar, ko daga barci take ta san me wannan muryar. Ba ni da buƙatar yi miki bayanin ko ni wane ne, amma dai zan sanar da ke na bugo ne in ƙara sanar da ke ni Suleiman ina nan fa akan bakana na kashe duk wanda ya aure ki. Na san za ki ɗauka ko na haƙura ne ko ganin na nuna ban damu da ganin ku tare ba. Ummi, dakta mutumin kirki ne, zan bi da shi ta lalama ya rabu da ke. Idan ya rabu da ke to ya ceci ransa, idan kuma bai rabu da ke ba to wallahi sai na aiwatar da ƙudurina. Sai da safe. Tsayawa ta yi sururu riƙe da wayan. O ni Ummi na shiga uku, Allah gani gare ka, ka shige min gaba, kai min maganin wannan matsala. Ta miƙe, barci ba nawa ba ne, dole in roƙi Allah ya kawo min ƙarshen wannan matsala. Alola ta ɗauro, ta zo ta dinga jera nafila tare da addu'ar Neman sauƙi a cikin al'amuranta. Ranar Lahadi, dakta yana kwance a falonsa yana riƙe da remote yana canza tashar talabijin ɗinsa. Wani yaron gidansa ya shigo da sallama, ya rage ƙaran tibin ya dube shi ya ce, "Ya aka yi ne, Mudi?" Ya ɗan rage tsawo ya ce masa, "Dama wani ne yake son ganin ka." Ya ce, "Wani? Me ya ce sunansa?" "Bai faɗa min ba." "Yaya yake?" "Eh to, kyakkyawa ne dai fari, ya zo da wata haɗaɗɗiyar mota." Dakta ya miƙe ya ce, "Mu je in ga kowaye, ban gane wannan kwatancen naka da kake yi min ba." Yana zaune a cikin motarsa ya isa gurin. "A a a a, Suleiman kai ne? Kuma shine ka zauna a waje? Shigo mana. Ai ka riga ka zama ɗan gida, mu shiga daga ciki." Ya ce, "A'a, nan ma ya isa, magana na zo mu yi da kai." Ya ce, "Ba zan tsaya da kai a nan ba, dole sai mun shiga ciki." Ya fito daga cikin motar ya bi bayansa. Gabansa ne ya ji ya yi wani mummunar faɗuwa sakamakon ganin wani ƙaton hoto a falon. Ta yi kyau sosai. Ta ɗauki hoton ne cikin korayen ganye, ƙananan kaya ne a jikinta, wato English West, kanta babu ɗan kwali. Tana murmushi a cikin hoton, ta yi kyau ƙwarai da gaske. Numfashinsa ne ya tsaya cak, so ya yi ya juya, sai ya yi tunanin to menene amfanin zuwansa, ai gara ya tsiyaye abin da ya kawo shi. Da ƙyar yake janyo numfashinsa, amma sai ya juya ma hoton baya ya ce, "Don Allah in har kana son in zauna a falon nan to ka juya wannan hoton." Ya kai dubansa gurin hotunan da ke falon, na marigayiyar matarsa ce, sai nashi, sai na Ummi, sai kuma na abbansa da ummansa. A ƙarshe ya gane hoton Ummi ne baya son gani. Ya ce, "Ina babban yaya, ban iya juya wannan hoton. Hoton Ummi ne fa, dan sai na gan shi nake samun kwanciyar hankali, sai dai mu koma ɗayan falon nawa." Ya wuce gaba, Suleiman ya bi bayansa. Shi ma ɗan falon madaidaici ne, wurin ya yi kyau sosai, kujeru ne masu kyau. Yana lura da Dr. Saminu ya kwashi wasu abubuwa kamar hotuna ya ɓoye, bai raba ɗaya biyu, hotunan umminsa ce. Suleiman sauri ya zauna a ƙasa kan kafet saboda jirin da ya ji yana ɗibarsa. Dr. Saminu shi ma ya zauna kusa da shi, ya dire wayarsa a gefe. "Yaya gida yayi Suleiman, ya kuma aiki?" Ya dube shi da jajayen idanuwansa ya ce, "Lafiya lau, dakta." Suka ɗan yi shiru kafin daga bisani ya ce masa, "Na zo ne akan maganar Ummi, dakta. Tun ba yau ba na lura kai mutumin kirki ne, na yaba da hankalinka. Ga ka da taimakon mutane musamman ta ɓangaren lafiya. Rashinka ba 'yan uwanka kawai zai shafa ba, har da jama'ar da kake tallafa mawa. Don haka na niƙo gari in zo in same ka, in har kana son ka ci gaba da rayuwa a duniyan nan, to ka rabu da Ummi saboda wani dalili nawa wanda ba sai na sanar da kai ba." Dakta ya murmushi ya ce, "Haba yayanmu, so ai duk so ne, amma son kai yafi. Duk yadda kake tunanin kana son Ummi, wallahi gani nake yi baka kai rabin wanda nake yi mata ba. Zancen in rabu da Ummi ma bai taso ba. Barazanar ka na cewa zaka kashe ni wallahi ba zai taɓa tsoratar da ni ba, saboda ko ranar da na ji maganar ban tsorata ba, balle yanzu da na ji ta a karo na biyu daga bakinka." Ƙaran wayan dakta ne ya katse masa maganarsa, ba sai Suleiman ya tambayi mai kiran ba, daga ƙaran wayan ya san wanda ake so ne yake kira. Hoton Ummi ne ya cika fuskar wayar, ta jima tana ƙara kafin ya ɗaga. Suleiman ya ga abin da dakta ɗin yake son ya gani, dama da biyu hakan addu'a yake yi Allah ya sa ya bar gidan nan lafiya, kada baƙin ciki ya sa yanke jiki ya faɗi sumamme. Dakta ya sa wayan a handsfree, muryar Ummi ne ta karaɗe wurin gaba ɗaya. "Assalamu alaikum," dakta ya amsa. "Ya dai mai wan? Me ya faru ne na ji muryarki wani iri?" Ta soma shashshekar kuka. "Dakta, ina son ka janye da maganar aure na ne." Ya ɗan ɗaure fuska ya ce mata, "Saboda me fa?" Ta ce, "Na sanar da kai dalili na tun kwanaki." "To wani amsa na baki? In kin manta ne bari in tuna miki, ba zan taɓa rabuwa da ke ba saboda ƙudurin Suleiman. Wato ma ba son ki nake yi ba, tunda har cika bakin wani da barazanar wani zai sa in janye daga sanki. To bari in ƙara sanar da ke, in kin ga ya cimma burinsa na kashe ni to kwana na ne dama suka ƙare. Ko da shi ko babu shi ni na san zan mutu, shine kawai sila." Ta sanya masa kuka. "Wallahi ba barazana yake yi maka ba, yayi Suleiman zai iya aikata maka hakan." Ya ce, "Na san zai iya Ummi, dan gashi ma a gidana ya zo yi min gargaɗe, amma ba zan fasa abin da na saka a gaba ba." Ɗib, Ummi ta kashe wayar, Suleiman shi ma ya miƙe. "Dakta, wani hukunci ka yanke akan abin da na zo maka da shi?" "Ba zan iya haƙura da Ummi ba, shine kawai abin da na yanke."
Haka ka ce? Eh, haka na faɗi. Suleiman ya juya, to ina son ka so mu ban kwana da ‘'yan uwanka tun daga yau. Ya murmushi ya ce masa, Suleiman, baka isa ka yi min abin da Allah bai yi min ba. Suleiman ya fice yana haɗa hanya har ya ƙaraso gurin motarsa. Lura da halin da yake ciki ya sa Dr. Saminu ya biyo shi, ya ƙwace makullin motar daga hannunsa ya ce, ba zan barka ka yi tuƙi a halin da na ganka kake ciki yanzu ba. Ka ga malam, ina ruwanka da ni, ba ni makulli na in tafi, idan ma na mace aikun huta sai ku ji daɗin cin amarcinku. Suleiman, rayuwarka ba zai hana mu cin amarci ba, kuma da kake faɗin ina ruwana, dama ina ruwana da rayuwarka. Ummi ne dai nake tausaya mawa, na san akwai sauran sonka a cikin ranta, ba za ta samu kwanciyar hankali ba in aka ce babu kai, ko kuma kana cikin wani yanayi. Kai, Idi, ya ƙwala wa direbansa kira, ya ƙaraso da sauri ya ce masa, unguma kulli, taimaka ka kai wannan bawan Allahn gida. A da Suleiman bai so bin Idi su tafi ba, to amma ya san in har shi zai yi tuƙin tabbas sai wani mugun abu ya same shi don bai cikin kwanciyar hankali. Hasali malayi yake yi kamar wani mashayi. Ba mutuwar yake gudu ba, illa yanda zai mutu ya bar Ummi da Dr. Saminu su cika ransu babu babbaka, gara dai yana duniyar ko babu komai zai takura wa rayuwarsu. Tunda Suleiman ya bar gidan Dr. Saminu yake kwance a gida. In kin gan shi za ki ɗauka ba shi da rai ne. Jamila ta yi ta yi ya je asibiti, ko kallo ma bata ishe shi ba. Ta shirya ta je ta sanar da Inna, sai ga ta ta shigo tana ganinsa ta fashe da kuka. Suleiman yana dubanta ta wutsiyar ido ta ce masa, me ke damunka ne Suleiman? Hawaye ta lura yana bin gefen idanuwansa. Inna, matuƙar kuka ɗaura wa Ummi aure da wani, wallahi za ku rasa mu gaba ɗaya. Inna ta ja tsaki. To ka mutu mana Suleiman, ban san me kake so in yi ba, babu abin da ban yi akan ka haƙura ku daidaita da Ummi ba amma ka ƙi, to me kake son in yi maka ne? Ta miƙe, ni zan tafi, in wannan ne ciwon ka, sai dai in yi maka addu'ar samun sauƙi, don ban da abin da ya fi wannan. Ummi kuma idan ka ga bata auri Dr. Saminu ba, to babu ɗaya ne daga cikinsu. Inna ta juya ta ficewarta. Dakta yana zaune a harabar gidansa, lemo ne a hannunsa yana sha. Yana sha zuciyarsa amma babu daɗi saboda tun barin Suleiman gidansa ya kasa samun sukuni don ya tausaya masa halin da yake ciki. Idan ya cire son zuciya ya san Suleiman ya fi son Ummi, sai dai abu ɗaya ne ya tsaya masa a cikin rai. Shin me yasa Suleiman ya saki Ummi ne? Duk da tsananin son da yake yi mata, shi kan gani yake yi in har ya samu Ummi duk laifin da za ta yi masa ba zai iya sakinta ba. Rashin sani aka ce ya fi dare duhu, in ji masu iya magana. Annabin tsira sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi, ɗayanku ba zai taɓa zama mumini ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. In kuwa haka ne, ya kamata ya haƙura ya bar wa Suleiman Ummi dan ya fi shi santa. Zai iya shiga kowane irin hali a kanta. Ita kanta ya lura ta fi son mijinta a kan shi. To yaya kenan? Ya miƙe ya soma zagaye harabar gidan. To ni wani hali zan shiga idan na rasa Ummi? Shi kansa ya san ba ƙaramin tashin hankali ba ne rasa Ummi a gare shi. Mai gadi ne ya wangame ƙofar gida, ya kai dubansa gun wata mota, ya ga ta shigo ya ƙurawa motar ido don bai ganin na cikin motar. Da yake baƙin gilashi ne, Suleiman ne ya buɗe ya fito daga cikin motar. Dakta ya nufe shi, shi ma ya nufo shi, suka miƙa wa juna hannu suka gaisa. Zauna mana, ya nuna masa mazauni, bari in kawo maka. Ba na buƙatan komai dakta, na gode. Zauna. Ya zauna, Suleiman ya miƙe ya ƙarasa gurin dakta, ya tsuguna ya riƙe gwiwawunsa guda biyu ya ce masa, don girman Allah Dakta Saminu, ka yi min alfarma guda ɗaya, ka haƙura da auren Ummi don Allah. Dakta ya ƙura masa ido, tsananin tausayinsa ne ya kama shi, ya sa hannu ya ɗago shi, ya maida shi mazauninsa, sannan ya ce masa, ka fasa kashe min kenan ko? Yanzu lalama kake nema kenan. Ya ce, in baka manta ba, ko zuwa na na farko ma ai da lalaman na zo. Ba da faɗa na zo ba, in har lalaman ba ta yiwu ba ne zan aikata abin da na faɗi ɗin. Dakta ya ɗan yi shiru can kuma ya ce masa, to zan duba buƙatar ka, sai dai in ka ga na haƙura na bar maka Ummi, kada ka ɗauka saboda ka yi barazanar kashe ni ne. A'a, in har na bar maka ita zan yi haka ne saboda tausayin halin da kake ciki da wanda za ka shiga in ka rasa ta. Tashi ka je, zan duba lamarinka daga yau zuwa gobe, amma fa ban ci maka na haƙura ba. Duk hukuncin da na yanke ni da Ummi zan sanar da kai.
Daren yau sam waɗannan bayan Allahn guda uku ba su rintsa ba, Ummi, Dr. Saminu da Suleiman. Dakta kwana yana sallah yana neman zaɓin Allah, ya kuma yi istihara, ya wayi gari zuciyarsa ta amince masa da rabuwa da Ummi, sai dai har lokacin bai ji abin da ya ragu daga san da yake wa Ummi ba. Da safe asibiti ya wuce, haka ya wuni sukuku ba shi da wani walwala. Sai la'asar ya bar asibitin, gidan iyayensa ya nufa, yana zaune gefen hajiyarsa suna gaisawa. Ta dube shi. Yau ganin ka ne wani iri, me ya faru ne, me kuma ke damunka? Ya sunkuyar da kansa ƙasa. Hajiya, babu komai. Ta ce a'a, ban yarda ba, da alama akwai abin da yake damunka. Sani na baka da wata matsala sai ta Ummi, to an baka ita, menene kuma damuwarka? Ko kuna da matsala da ita ne? Babu komai hajiya. Mai aiki ne ta dire masa turan kayan abinci a gabansa, ya san ba zai iya cin komai ba, to amma idan bai ci ba hajiya za ta ishe shi ta tambaya. Dole ya sa abincin ya zuba kaɗan ya soma ci. Hajiya tana lura da shi baya cikin hayyacinsa, amma tun da ya ce mata ba komai sai ta rabu da shi, idan ta yi wari ta ji. Gida ya dawo, ya wanka, ya shirya, ya nufi gurin umminsa. Wayar ta ya soma kira, ya sanar da ita isowarsa. Yana cikin mota yana danne-dannen wayarsa. Sannu da zuwa. Ya ɗago kansa, ya ɗauka Ummi ce saboda irin muryarsu ɗaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya faɗi a cikin ransa. Tabbas ba Ummi ba ce, amma kamar ta ɓaci, komai nasa iri ɗaya. Sai dai wannan tafi Ummin yarinta da kuma fari, saboda ita har wani jaje-jaje take yi saboda tsabar farinta. Yauwa, sannu, ya amsa mata. Anti Ummi ce ta ce in ce ka shigo falo na buɗe maka. Yana murmushi ya ce da ita, ke ce Maryam ko? Ta yi murmushi, ni ce. Kai ne ya yi Saminu wanda za ta aura? Ya faɗaɗa murmushinsa, ni ne. Yaushe kika zo ne? Ta ce jiya muka zo. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Fatima Asabe Umar tare da Jamila Ahmad Maidamma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.